Idan mace tana saurin controlling ɗinka, tana gaya maka duk wani abu, kana bin magana ta, za ta yi saurin rabuwa da kai. Mace tana son ta zama kai ne ka yi control ɗinta, ba ita ta yi control ɗinka ba, because tana kallon ka a matsayin jagora. Ya kamata ka san wannan, very important. Zan yi bayani. Me nake nufi? Misali, kuna soyayya da mace, duk abin da ta gaya maka, ita take taking hukunci, decisions, duk abin da ta ce ka yi, ka yi kaza, tana son ka yi kaza, ka bi kaza, ka yi kaza, kana yi, kai kana tunanin soyayya ya ɗibe ka. To akwai lokacin da za ta ringa kallon ka cewa, ya wannan duk abin da na gaya mishi kawai ya zama yes man, duk abin da na gaya mishi sai ya yi. Eh, eh, yi kaza, eh, yi kaza, eh. Za ta ce wannan mijin ta ce ne, ba na son namijin da zan yi control ɗin shi a matsayin uban yarana, ni zan gaya mishi magana, yi kaza, yi, yi, bari ya bari, ya zama ni ne namiji a soyayya, shi mace ne. Ni ba na so a ce uban yarana ya zama haka. Za ta rabu da kai ta koma wani namiji wanda ya zama jagora a rayuwanta. Da farko za ta ringa control ɗinka, a'a gaskiya ni sana'ar da kake na sai da kankana nan gaskiya ba na so, kana zubda min mutunci. Ga sana'a da yawa, ko